Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan darasi namu na yau, a inda za mu tattauna akan data types, inda za mu san types of data. Okay? So wannan yana da matuƙar muhimmanci, ya zama wajibi ka san data types domin da su ne za ka san kalar command ɗin da za ka rubuta ma SQL. Shi yasa na zaɓi mu fara koyon su kafin mu je mu fara kai tsaye mu fara ƙirƙirar data. Wanda wannan ya zama wajibi idan na je kai tsaye na fara ƙirƙirar data ba tare da kun san wannan ba, so abin zai sa ku samu confusion. Okay? So da farko muna da different data types, okay? Wanda ya shafi like muna da strings. Strings data types ce wadda ta haɗa ta shafi text. Okay? So a SQL, under strings muna da data types guda biyu. Muna da character, okay? Gashi kamar yadda kuke gani. Muna da character wadda SQL muke rubuta ta a matsayin char. Okay, a matsayin char gashi. So bayan haka nan kuma muna da variable character. Gashi kamar yadda kuke gani. So wanda muke rubuta ta a matsayin varchar. Okay? So a lokacin za ka yi rubuta datan ka a cikin SQL, so kana da buƙatar ka san wadda ta shafi text. Okay? So kana da buƙatar ka san characters ɗin nan guda biyu. Character wanda muke rubuta shi a matsayin char da kuma variable character wanda muke rubuta ta a matsayin varchar. So menene bambancin su? Ita character ta farko, like za ka rubuta ta kamar misali, ina fatan kuna biye da ni. A character, let's say misali, za mu rubuta suna, like misali mun zo mu rubuta suna, sunan wani, like a ce misali, misali mu ce first name. Okay, like so misali mu rubuta first name, okay, kamar yadda kuke gani. So idan muka rubuta first name, za mu rubuta shi a matsayin char character. Okay, so like idan muka zo rubuta character, wannan yana so ya nuna ma SQL adadin yawan character da kake so ka rubuta a wannan data ɗin da kake son ka rubuta. Okay, let's say misali muna so mu rubuta like mu sa character ɗinmu muna buƙatar 20. Okay, so a lokacin da ka rubuta 20, so you should make sure that wannan character da za ka rubuta, wannan data da za ka rubuta ko wannan first name ɗin da kake son ka rubuta yana da 20 character. Sannan kuma ba zai wuce 20 character ba. Okay, character shi ba za ta wuce 20 ba. Ina fatan mun fahimta. So me zai faru idan ta wuce 20? Idan ta wuce 20 ba zai ba. Sannan kuma idan ta kasa ma 20, zai kasance cewa SQL datan ka ta fito a the space. Okay, let's say instead of like muna so mu rubuta first name, sai kasance cewa first name ɗin mu character shi ba ta kai 20 ba, ta tsaya a 10 ne. To me zai faru? SQL zai cike wannan sauran character da space. Okay, so wannan yana nuna cewa idan za ka rubuta character ɗinka, dole ne ya kasance cewa sunan ya yi tallying da wannan character ɗin da ka zaɓa. Ma'ana character ɗin da ka rubuta. Characters ɗin wannan sunan naka dole ya kasance ya kai 20. Idan kuma ya kasa ma 20, so SQL zai cike wannan character ɗin da ka rubuta, wannan datan da ka rubuta da space. Okay, so wannan kenan for a character. Okay, so idan muka zo ga variable characters. Okay, so idan muka zo ga variable character, shi kuma like za ka iya rubuta shi like varchar. Okay, variable character a SQL muna rubuta shi a matsayin varchar. Okay, so sai mu sa like misali varchar 50. Okay, so idan muka rubuta shi like varchar 50, okay, so wannan yana nuna cewa sunan ko character da muke so mu yi inserting, so sunan da muke so, data ɗin da muke so mu inserting tana da character like ya kasance in between from 1 to 50. Okay, so za mu iya rubuta shi like varchar 6,000 ko nawa ne. So wannan usually yana ɗaukar more characters. Okay, yana ɗaukar huge number of characters. Okay, so mu san da wannan. So idan ka rubuta shi, like let's assume sunan da ka rubuta, first name ɗinka ya kasa ma character ɗin shi ta kasa ma 50. Okay, so me zai faru? Instead of ya yi filling ɗin shi up da spacing da space, okay, so zai kasance cewa ya rubuta wannan datan da ka rubuta without space. Okay, so wannan shine bambancin character da kuma variable character. So I suggest a lokacin da za mu yi aiki akan abin da ya shafi strings, ma'ana akan abin da ya shafi characters, so ya kasance cewa muna amfani da variable character. So wannan su ne bambancin da ke tsakanin character da kuma variable character. Shi character dole ne ya kasance numbers ɗin da zaka abin da data ɗin da zaka yi inserting ya kasance ta yi tallying da wannan number da ka rubuta. Maybe character ɗinka ka sa ta 50 ko kuma ka sa ta 10, so ya kasance cewa abin da za ka rubuta ya kai adadin wannan number da ka rubuta. Ya kasance cewa value ko datan da za ka rubuta ta kai adadin wannan 20 ko wannan 50 number da dai ka rubuta ka zaɓa. Okay. So shi kuma variable character, idan ka zaɓi number 100, misali ka sa character 50, so za ka iya rubuta suna wanda yake da like, let's assume idan muka rubuta like Jamilu. Okay, so a nan like mun rubuta, let's assume mun rubuta da first name, sai ya kasance cewa mun rubuta Jamilu. Okay, so kuma sai ya kasance cewa character ɗinmu mun sa 20. So kun ga Jamilu, which is only six character ne a Jamilu. Okay, so sauran remaining 14 characters za su kasance space ne. Okay, so instead of idan muka zo nan a variable character, idan muka rubuta Jamilu, okay, so sunanmu zai fito a Jamilun shi ba tare da unnecessary spacing ba. Okay, babu wasu space da za su fito. Okay, so wannan shine bambanci. So usually more often mun fi amfani da variable character. Okay, so wannan shine. So sai data ta gaba, which is int. Okay, integer kenan. Okay, so integer ta yi comprising the whole numbers, like misali 1, 2, 3, 4, okay, so zuwa 9. Okay, so integer kenan. Duk number da duk datan da za ka rubuta ta shafi number ta kasance integer. Okay, so ina fatan kuna fahimta. So data types ɗinmu ta gaba shine date. Date yana usually yana fitowa a haka, gashi nan a 2025 1st January da muka duba. Okay, bayan haka nan kuma datan mu ta gaba muna da time, okay, wanda take dealing da time. Datan mu ta gaba kuma muna da boolean. Boolean tana dealing akan true or false. True or false. Bayaninka ko kuma abin da kai tagging ko kuma bayaninka, value ɗinka shin true ne ko kuma false, shine ma'anar boolean. Bayan haka nan kuma muna da floating, wadda usually floating ta shafi ita ce number da take fitowa like 1.2, 2.3, like 5.5 ko 5.6 ko something like dai wadda take da point. Okay, wanda usually number ce wadda ta shafi like weight. Okay, weight. Okay, so tana fitowa usually like 1.7. Okay, so ita ce float kenan. Okay, so usually ita ce number da muke kira a float, ma'ana floating numbers. So wannan su ne abubuwan da ya kamata mu fahimta a kan data types. Okay, so ina fatan mun fahimta. So a nan za mu tsaya a wannan darasi namu, sai mu haɗu a darasi na gaba.